Ala yattaqun, Allah ya ce ka ja hankalinsu cewa ba za su ji tsoron Allah ba. Kala rabbi, sai Annabi Musa ya ce, ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun. Allah, ina tsoron kar na je na faɗa su ƙaryata ni. Wani wannan yakan sa ya gagara faɗa. Duk abin da Allah ya ce ka faɗa, ka faɗa. Zukatan mutane ba a hannun da yake ba, a hannun Allah yake. Zai fahimta, ba zai fahimta ba, zai karɓa, ba zai karɓa ba, wannan shiriya a hannun Allah take. Abin da ke kanka kai ka faɗa. Ƙala rabbi, ya ce, ya Ubangiji, inni akhafu an yukadhibun, ina tsoro kar su ƙaryata ni, wa yadhiqu sadari, ya ce kuma zuciyata tana mun kunci, wala yantaliqu lisani, harshe na bayi sakewa yayi bayani dalla dalla. Fa arsil ila Harun, Allah ka tura zuwa ga annabi ka tura zuwa ga dan uwana Harun, shi ma a manzantar da shi domin ya taimake ni akan wannan kira. Mun ji koken da Annabi Musa alaihi salatu wasalam yayi. Allah ya ce mishi ba komi, abin da ke kanka kawai isar da sako. Fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar wani kunci ya kasance a zuciyarka wajen isar da saƙon Allah, isar da saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Jama'a mun fahimta? Wannan yasa aramma da ka samu mutane da yawa suna tare da abokan aikinsu, colleagues ɗinsu a office, waɗansu a ma'aikatansu, waɗansu a kasuwanninsu. Za su iya shekara 10 ko 20 office ɗinsu ɗaya. Wannan ba musulmi ba ne, amma ba za su iya mishi da'awa ba. Me yasa? Saboda yana ganin kamar a'a, ka kira shi zuwa ga musulunci. Fala yakun fi sadrika harajun. Wasa ce da dama kaga ɗan bid'a da kuke alaka da shi baka kira shi ba. Wasa ce da dama kaga wadda ba musulmi ba kuma a ce baka kira shi ba. Cewa zai karɓa ko ba zai karɓa ba, wannan ba a hannunka yake ba, a hannun Allah yake. Jama'a mun fahimta? Lokaci ɗaya za ka je ka same shi, ka ce mishi Patrick, ka ce mishi Patrick, akwai maganan da nake so mu tattauna da kai idan ka samu lokaci. Zai ce maka wani ba wani abu, bismillah kawai mu yi magana. Idan kun zauna ka gaya mishi, yau shekarar mu 10 da kai muna tare a ofis ɗaya, muna aiki tare, kuma ina jin daɗin mu'amala da kai. Akwai alkhairin da nake fata gare ka. Yadda muka zauna shekara 10 ko shekara 20 a ofis ɗaya ko a ma'aikata ɗaya, ina da shawara gare ka, da za ka yarda ka yi imani ka ba da gaskiya, sai mu ci gaba da rayuwa ta har abada in mun koma zuwa ga Allah. Ka ja hankalinsa, shiriya a hannun Allah take. Ka kalli addininmu da kyau, ka je ka yi nazari akan musulunci. Ina sha'awar ka musulunta. Wallahi addinin musulunci shine gaskiya. Sannan ka yi nazari menene laifin musulunci a iya abin da ka sani. A cikin Alkur'aninmu, Annabi Isa alaihi salatu wasalam an ambace shi kusan sau 25 a Ƙur'ani. To wani laifi Ƙur'ani zai maka? Mahaifiyarsa na Maryama an ambace ta sama da sau 30 a cikin Alƙur'ani. Akwai suratu Maryam. Ba inda Alƙur'ani zai zo ya ɓaci Annabi Isa ko ya ɓaci Nana Maryama. Annabi Musa an ambace shi sama da sau 130 a Ƙur'ani. Linjila an ambaci sunanta sama da sau 30 a Ƙur'ani. Patrick, ka yi nazari me laifin musulunci a wajenka. Amma wannan na gaya maka ne a matsayinka na wadda nake maka fatan alkhairi kai ma, kamar yadda Allah ya mana arzikin musulunci. Amma ka je ka yi nazari, idan Allah ya buɗe ƙirjin shi lokaci guda sai ya musulunta. In ma bai musulunta ba, bai shafe ka. Jama'a mun fahimta? To shine Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, fala yakun fi sadrika harajun minhu, kar kunci, kar ka samu wani kunci a zuciyarka wajen isar da wannan saƙon Alƙur'ani ko gargaɗi da Alƙur'ani. Litunzura bihi, Allah ce mun saukar da shi ne gare ka domin ka yi gargaɗi da shi, wa zikira lil mu'minin, kuma wa'azi ne ga dukkan mu'mini. Waɗansu kuma ba wannan fargaban yake damunsu ba. Idan an ƙaryata ɗin, Ko an musguna musu, su kuma shi yake daga musu hankali. Ka dubi yadda Alkur'ani ke ɗora duk wani musulmi ko mai karantaswa akan hanya. Jama'a mun fahimta? Shi yasa duk lokacin da aka zo da kira sai a baka misali da annabawa da manzanni. Wani musguna mishi za a yi wajen kira, jifansa da sharri za a yi, za a faɗi munanan maganganu ne a kansa. Wani idan ya yi fushi sai ce to ya bar karanta zuwan ba. Jama'a mun fahimta? To duka manzannin Allah ba wanda bai fuskanci wannan ƙalubale. Walaqad kuzzibat rusulun min qablika fasabaru.
ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين.
Allah ya ce walaqad kuzzibat rusulun min qablika, haƙiƙa an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka. Ina da iya maganan kenan. To ƙaryatawa, musantawa, jifanka da duk abin da za a jefe ka da shi, wannan in dai za ka yi kira zuwa ga Allah, kar ka yarda ka ɗauka wannan matsala ce abunka. Komai zai iya faruwa, komai za ka iya ji. Walakad kuzzibat rusulun min qablika, Allah ya ce haƙiƙa an ƙaryata manzanni da yawa kafin ka, fasabaru ala ma kuzzibu. Allah ce sun yi haƙuri akan ƙaryata su da aka yi, wa uzu, an cutar da su, hatta atakum nasruna, har nasarar mu ta zo ta same su. Allah ce sun yi haƙuri. Dole ka zama mai haƙuri da juriya akan karantaswa, akan da'awa. Domin duk wadda bayi son gaskiya, duk lokacin da za a yi magana akan gaskiya, to shi kuma taɓa shi ake. Duk wadda bayi son gaskiya, in dai za a yi magana akan gaskiya, to taɓa shi ake. Ƙur'ani kuma akwai wadda bai taɓa ba? Babu. Shi yasa ba za ka taɓa burge mutane ta hanyar da'awa ba, kai dai ka yi abin da za ka yi. Domin duk wadda abin ya biyo ta kansa, to zai yi faɗa da kai in ba mai tsoron Allah ba ne. Shi kuma bai san ayoyin kai ma mai tafsirin suna biyowa ta kanka ba. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. So haƙuri ake yi, jurewa ake yi, dauriya ake yi, aiki ne. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli.
فاصبر كما صبر أولو العزم من الرسل ولا تستعجل لهم.
Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, kai haƙuri yadda ulul azmi minar rusul, waɗannan manyan manzanni masu daraja abun Allah suka yi haƙuri. Irin annabi Nuhu alaihi salatu wasalam, Annabi Ibrahim, Annabi Musa, annabi Isa, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana ce musu ulul azmi minar rusul. Allah ce to kai haƙuri kamar yadda su ma suka yi haƙuri. Jama'a muna fahimta? Duk abin da zai taso, Allah ce kar ka samu kunci. Idan ka faɗa aka ce ƙarya ne, ka wuce ka ci gaba da faɗa. Idan ka faɗa, in dai za a baka dama ka faɗa, to ka faɗa. Allah ce kar ka samu kunci game da abin da suke faɗa. Shi yasa wani go zaka ji Allah yana cewa Musa sallallahu alaihi wasallam, fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim.
لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا.
Allah ya ce fala'allaka baqi'un nafsaka ala atharihim. Allah ya ce ga dukkan alamu kana so ka halakar da kanka akan waɗannan kafirai, in lam yu'minu bi hadha alhadithi asafan, saboda bakin cikin ba su yi imani da wannan magana na alkur'ani ba. Allah ce kar ka halakar da kanka, ka ci gaba da yin abin da yake gaba gare ka. Jama'a muna fahimta? A wani gusa ya ce la'allaka baqi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin.
لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين.
Wani gusa ya ce wala tahzan alaihim wala takun fi daiqin mimma yamkurun.
ولا تحزن عليهم ولا تحزن عليهم ولا تكن في ضيق مما يمكرون.
To duk waɗannan ayoyi abin da suke magana, lallashin zuciyar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, yayi haƙuri, yayi haƙuri, yayi haƙuri. Duk abin da zai same shi ya samu manzanni da suka zo kafin sa. Kar kuma takaici da bakin ciki na musguna mishi, takaici da bakin ciki na ƙaryata shi Ya sa ya buga zuciyarsa ta buga saboda wannan takaicin. Me yasa? Saboda imani a hannun Allah yake.